Sunana Alhaji Auwalu. A kamfanina muna harkar scrap, aluminium, copper, batir da sauransu da tutiya, duk abin da ya shahi abin da kwali, roba duka. Duka da lokaci duka abin da ya wakana duka muna yi duka ciki.
Wane irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasa, musamman ma na arewa?
Eh, tana da tasiri muhimmanci. Babban tasirin ta, tana rage abubuwa ga matasa, 'yan ɗauke-ɗauke da sauransu, duk tana taimakawa dai. Irin yanayin matasa da ba su da aiki, wa'ansu sun ƙare makarantu ba su da aiki, suna cikin dole wannan kasuwa in suka shigo daga ciki suna ɗan samun tallafi, suna ɗan samun tallafi wanda za su taimaka ma iyayensu da ƙannuwansu da yayinansu da sauransu dai duka.
Menene bambancin sana'ar gwangwan a kudu idan aka kwatanta ta da na arewa?
Eh to, bambancin ta yanayin kudu da arewa daban, saboda yanayin kayayyaki da ake ɗan samu nan ne yana da muhimmanci sama ga arewa, kuma da yawancin abubuwa gashi nan dai sauransu, ba sai wannan ba sai wannan duk dai.
Ko a wannan gida adadin matasa nawa ne ke cin abinci a ƙarƙashin ka?
To, ban iya kawo wannan ƙiyasin gaba ɗaya tunda al'umma yawa gare su, suna zuwa na suna tafiya. Ban iya cewa ga adadinsu wanda ke ci. Allah shi ne kawai san matasan da ke ci abinci ta ƙarƙashin inuwa Allah ƙarƙashin.
A kan kanka adadin matasa nawa kake tallafawa da wannan sana'a?
To, su ma na gida da daji ban iya cewa ga ko mutum nawa ne, sai dai kawai in nace ga wannan ga wannan, kaga ban iya kawo ƙiyasin wannan na taimaka masa, wannan na taimaka masa, sai dai kawai iya wanda na kwatanta, sai dai ɓangaren in ce iyali. Amma sauran jama'a ban iya cewa duka gaba ɗaya sai na kawo su, tunda kowa ba lallai bana in ce ga wannan ga wannan.
Ta yaya kuke magance baza gurbi a wannan sana'ar taku?
Da ƙarfin ikon Allah da addu'o'i muna, ƙarfin ikon Allah da tallafin Allah da addu'o'i da muke da yawan ta tarurruka da shawarwari da muke musu da huɗubobi da muke musu a kiyaye abubuwa wanda ba sa da kyau. Duk wani abin da zai kauda hankalin mutum ya je wani kuskure, to muna musu wannan nasiha.
Ko akwai wani shiri da kuke yi na kare haƙƙin mambobinku da ake cin zarafi ko ake musu bisa rashin adalci?
Eh, shi ma wannan ɗin muna ta yi, muna ta yi, abin ne ya tura, amma ana ta ƙoƙarin a yi abubuwan, muna ta ƙoƙari duk mu yi dai, abin ya riga ya tura kawai.
Me ya fi baku matsala a wannan kasuwancin naku?
Eh to, wannan kasuwanci akwai jari. Ka san wannan duk kasuwanci na son jari. In ba jari kasuwanci duk dabaru na aiki. Akwai rashin ƙarfin jari, shi ma yana ba 'yan kasuwan mu wahala.
In ɗan dawo da kai baya. Daga wane garin ka zo nan garin, kuma shekarar ka nawa a wannan sana'a?
Ni yanzu daga Maradi, ka san Maradi? Niger kenan. Ni daga Niger na zo. Yanzu ina tasamma ko da 2003 daga in gani shekara nawa, kusan 28. Ina dai fuskantar shekara 30 zamana a Delta State Warri.
To wani irin gwagwarmaya kai kafin kai wannan mataki?
To, gwagwarmaya na yi ta, na yi ƙalubale tun daga farkon yi, daga shoemaker na fara. Ni yankan ƙumba, ni sayar da nama, na yi leburanci, na yi sabkali. Kuma duk dai abubuwa dai ga su nan dai har na kawo Allah Ubangiji ya kawo ni shi ne mai gidana ga shi nan Alhaji Attahiru, na zo ni fara gwangwan a ƙarƙashinsa, ni masa, ni gwangwan a ƙarƙashinsa har na zama manaja, har yau ga Allah Ubangiji da ikon sa ni ma har yau gani na kawo wannan matsayi.
Kai a ganin ka me yasa Allah ya, wani ƙoƙari kai har kai haƙuri Allah kai ka wannan mataki?
Ba ni da ƙoƙari ga sai ƙoƙari na Allah.
Kana ga riƙon gaskiya da amana da haƙuri da ya bai daga cikin
Kwatantawa da haƙuri, da haƙuri da muka yi da juriya da ɗan adam, dama kowane ɗan adam sai ya haƙuri da jimriya da tsangwama da damuwa da tsanani har ya kai matsayin da ya ci. Duk in ka ga al'amari dama duk zai faru ne, kowane zai kai lokacin da sauri baya kawo, zahin nema baya kawo samu, amma in ka yi haƙuri da rayuwarka yau da gobe, yau da gobe, wata rana sai labari.
Haƙuri shi ke kawo duk wani abu, duk abin da haka haƙuri bai kawo ba, to rashin shi bai kawo shi.
To yanzu masu da irin wannan sana'ar, wace shawara ya kamata ka ba su?
To shawarar da zan ba su, ko in ba kanmu dai, shawarar da zan ba kanmu, mu yi ta haƙuri, mu riƙe gaskiya da amana, mu riƙe gaskiya da amana duk inda muke, halin da muka samu kanmu, mu yi haƙuri da rayuwa da amana. Duk wanda ya baka dukiyarsa, ka riƙe masa amana.
To yanzu kamar yaranmu da suke zuwa daga arewa suke zuwa nan kudanci, wani shawara za ka ba su?
To shawarorin da zan ba su dai, matasa, in duk wanda ya taho, abin da muke so, in ya taho, duk inda za ka zauna, duk halin da kake, ka riƙe amana. Duk halin da kake, ka ci amana. Wanda ka sama nan wurin shekara da shekaru suna nan, gaskiyar nan da riƙon amana ita ta tsashe su har bisa Allah Ubangiji ya kawo su don wani matsayin da ya kawo su. Kaga mu dai nan muke cin abinci, nan muke taimaka ma wa'ansu, nan muke taimaka ma saurarraki duka abin da ya shahi makarantun ne, aikin ne, masallaci, sauransu, iyaye, kannuwa, yayuna, duk nan muke taimaka komai, duk abin da ya shahi haka. Dan haka har gobe muna tutiya da Gwangwan, haraka ta scrap muna tutiya da ita. Sai dai mu fatan da muke, Ubangiji Allah duka wanda annan duka, ba ma sauran kasuwa ta scrap ba, duk wata kasuwa da akwai da musulmai gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya tsare mu, ya tsare wasu, ya ɗaukar da musulunci da musulmai.
To za mu Za ka sake tallata mana wannan kamfani da harkokin da wannan kamfanin naka yake yi?
To kamfani na wanda yake abubuwa ga hannun dai ga Sunansa, to mu abin da muke kiran kasuwan mu gaba ɗaya nan Niger take.
Sunansa?
Nan Niger kenan, nan kasuwan Niger kenan, scrap, Sapele Road, Oji an Este, Niger kenan.
Kuna harkokin nau'i na
Muna harkokin ƙarfe, aluminium, copper, batir. Kuma mu ma'abota son zaman lahiya ne. Kullum a kullum in garin Allah ya waye, fatan mu muga an zauna lafiya. Jama'an mu da ke shiga cikin gari lungu da saƙo, muna addu'a duk inda suka shiga, Allah ya tsare mu, ya tsare su, ya kare mu daga sharrin masu sharri. Kuma abubuwa na rayuwa duka wanda yake dai ba su da kyau, duk muna ta addu'a kullum. Ala kulli hali addu'a muke, Allah ya kare mu, ya tsare mu, kuma ya sa mu rabu da wuraren nan lafiya.
To in wani yana son ya mu'amala da kai ko kamfanin ka, ta yaya za a same ka?
Eh to, ai bani da wahalar samu. Duk lokacin da ka zo, in ka zo nan da in ka ce scrap, in ka zaka kai shiga ka ce kana neman yan scrap, kana kiran sunana a nan, insha Allah duk kaf ɗin waren nan kasa in ka ce a kawo ka, in ka zaka tambaya, to sai an kawo ka nan gurin. In ka ce kana neman Alhaji Awwalu, to za a kawo ka ɗan taku. Alhaji Awwalu ɗan taku, da ka ce Alhaji Awwalu ɗan taku, za a kawo ka.
Mun gode.
Number waya na to 070 39 544 307.